Musulunci abin da yake nufi shine aminci, shine yasa aka ƙago sunansa daga aminci. Wannan amincin da musulunci yake nufi ba ma'ana ba ce taƙaitacciya kamar yadda wasu suke taƙaita ta a wasu wurare na daban. A'a, ma'ana ce wacce take mai faɗi, shamila, ta game kowa da kowa. Daga zarar an samu kalmar shahada, an shiga cikin wannan amincin, ba za a fita da shi ba daga cikinsa ba sai in an kauce wannan hanyar. Yasa ya tabbata cikin hadisi, sai na Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an umarce ni da yaƙi mutane har sai sun furta kalmar tauhidi. Daga zarar sun furta kalmar tauhidi, sun tsaya akan tafarki na daidai, jininsu da dukiyarsu da rayukansu ya kuɓuta daga gare ni. Ba ni da wani haƙƙi da zan taɓa musu ainihin ɗaya daga ciki. Ashe kenan mafhum, ma'ana ainihin wannan salam wanda yake cikin musulunci, ma'ana ce wacce ta kewaye rayuwa gaba ɗayanta. Mu sani cewa, ya uwa, addinin musulunci, al-islam ɗin nan, shine addini ƙwaya ɗaya tak wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi wani addini da aka zo masa da shi a ranar tashin alkiyama wanda yake koma bayan wannan addinin ba. Inna dina inda Allahi al-islam. Kadai addinin da Ubangiji zai karɓa in an yi aiki ko an zo masa da shi shine ne addinin Islam, shine addinin musulunci. Addinin musulunci shi kadai Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Ma'ana kuma Islam tana nufin salam, aminci. Wannan aminci ya gane rayuwa ta zamantakewa ta gida, ta ainihin usra, ya gane zamantakewa ta mujtama, ta unguwa. Wannan aminci ya gane tsakaninmu gaba ɗaya. Wannan amincin ya shiga cikin ɗabi'unmu na yau da gobe. Wannan amincin ya shiga cikin harkokinmu na siyasa. Duk abin da za mu wajibi ne mu tare shari'a, mu tsare duk abin da shari'a ta wajabta mana, mu ainihin tsare. Wannan aminci ne wanda yake ya kewaye har dabbobi da duwatsu da kogina da bishiyoyi, gaba ɗayansu suna cikin ma'anar wannan aminci na ainihin Islam. Ya uwa, ku ara mana zuciyoyi da kunnuwa domin ku ji yadda musulunci ya gane wannan ma'ana ta ainihin al-islam. Malamai suke cewa al-islam shari'atu salam. Shi Islam wata shari'a ce wacce ta gangaro daga mai aminci, Allah ke, wanda yake assalam, wanda duk wanda ya karɓi wannan shari'ar ya shiga cikin wannan da'irar ta salam. Duk wanda kuma ya cutar da mutum ko ya musguna masa akan wannan anuwar da yake, to Ubangiji zai kama wancan, zai masa azaba, saboda ka saɓanin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar a ban kasa. Abin da Allah ya tabbatar shine aminci ga duk wanda ya furta kalmar tauhidi, zaman lafiya ga duk wanda ya furta kalmar tauhidi. Daga zarar ka bar masa da wannan abu, to ka shirya, Allah subhanahu wataala shine zai zo ya tare masa. Ko ba yau ba, ko bai daren dadewa, sai an koma gurinsa, sai Ubangiji ya kama ka, ya maka hukunci da abin da ya dace da kai. Ina fata an gane. Wannan suna na ainihin Islam shine sunan da musulmai ba sa buƙatar wani suna bayansa, shi suka gamsu da shi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa farkon wanda ya ambace ku da sunan musulmai shine kakanku Annabi Ibrahim. Kakanmu Annabi Ibrahim shi ya raɗa mana wannan suna na ainihin musulunci, sai muke sanya wa kanmu suna musulmai, sunan millata al-islam. Sai muka ji babu sunan da muka zaɓa, ba sunan da muke so sama da wannan suna. Ya yan uwa, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sanya gaisuwa da take tsakaninmu ita ba sai ta zama aminci ne. Abinda za ka karanta ɗan uwanka shine assalamu alaikum, aminci kake karanta masa zuwa gari. Yasa ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutkar kuna yaɗa sallama a tsakanin ku, to za ku so juna. Saboda mutum ya zo ya karanta maka assalam, Ya roƙa maka amincin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba za ka so wanda ya maka wannan ba? Dole zuciyarka za ta ji tana son sa saboda yana roƙa maka aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun idar da sallah, ibada ce, munajati ne ga Allah, amma kalmar da muke rufewa da ita ita ce kalmar assalam. Mutum ya juya baya, assalamu, dama abuwan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ƙara juyawa ɓangaren hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani malami ya ce kamar yana karanta aminci zuwa al'ummar duniya baki ɗaya. Da ya juya ɓangaren dama, ya ku al'ummar ɓangaren dama, ina karanta muku aminci daga Allah. Da ya juya hagu, ya ku al'ummar ɓangaren hagu, ina karanta muku aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ashe kenan aminci kewaye ke da ainihin musulmai, kewaye ke da ainihin cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala, sani, ya saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare wanda gaba ɗayan daren sunansa daren aminci. Assalam sunansa ne daren aminci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku suna sassaukowa a cikin wannan daren, har da mala'ika Jibril, da al'amarin Allah da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce daren shine salamun, aminci ne. Duk wanda ya dace a daren to ya dace da aminci, ya dace da darus salam. Da ka fa har yanzu nan karatun da muke ba ku ji wani abu da ya fitar da musulmi daga da'irar aminci da salama ba. Har yanzu ba ku ji ba. Kaga ko duk wanda zai yaƙi da wannan, to lallai sai ya shirya ya ɗaura gabaran yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala. Mafificin abin da bayi za su gaisar da kansu lokacin da suka shiga gidan aljanna shine assalam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar su lokacin da suka gamu da Allah ko suka shiga aljanna shine ainihin assalam. Mafi alkhairin abin da mala'iku za su karanta wa 'yan aljanna lokacin da suka tarar da su a cikin aljanna shine assalam. Allah ya gaya mana cewa mala'iku suna shiga wurin su, 'yan aljanna kenan, ta kowace ƙofa suna cewa da su salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Madalla da wannan gida da kuka gada. Da ka ya uwa, mu yi haƙuri, tanaji yana nan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya bi Allah sau da kafa, ya yi abin da ya dace, to ya sani ko da ya sha wahala a gidan duniya, wannan wuyar tasa tana da ƙarshe, tarihinta yana da ƙarshe. Saboda haka daga nan za ka shiga cikin amincin da tarihinsa ba shi da ƙarshe. Shi kuma wanda ya cutar da kai, wanda ya azabtar da kai, ya fada cikin azabar da tarihinta ba shi da ƙarshe. Haka wanda ya zaɓi gidan duniya ya tsaya ya more a duniya, ya yi duk abin da zai ya ga dama, amma fa ya sani ba shi da rabo a ranar tashin alkiyama. Duk ko wanda yake kwaɗayin shiga aljanna, yake kwaɗayin tsira ga barin azabar wuta, to ya yi taka tsantsan. Gidan duniya ba gidan morewa ba ne. Duniya ba gidan morewa ba ne. Yau aiki ne babu hisabi, gobe kuma kiyama hisabi ne ba aiki. Inda ka yi ƙoƙari ka yi aikin ka tun a yau, tun kafin dama ta kubce maka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran ku ne zuwa gidan aminci. Kowa ya aikata abin da zai je a haɗu a gidan aminci, ma'ana gidan aljanna. Saboda haka duk wani gurur, duk wani rudu, duk wani kaza na duniya, ajiye shi a gefe. Duniya ba ta da kima a gurin Allah, kimar da bai kai fiffiken sauro ba. Duk wanda ya ji cewa wai wanda ya samu a duniya, ya more, ya hau mota, ya gina gida, ya sa tufa, ka ji cewa ya fi ka bayan imani da kake da shi da ikilasi da Qur'ani da kaza, to ka kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani abu da yake zama a kalli mutum a yi masa barka sai riko da addini da kuma tabbata a kansa. Wannan ita ce siffar da duk wanda ya same ta za a yi masa barka, za a yi masa murna, za a yi masa kaza. Saɓanin mu a yau, sai mutum ya canza mota kake masa murna, sai ya canza gida kake masa murna, sai ya yi kaza kake masa murna, abubuwan da duk gaba ɗaya a nan zai tafi ya bar su.
Ba yadda za a yi su bi shi cikin kabari ko su masa kaza ko makamancin haka. Na fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wallahu yad'u ila daris salam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kiran mu zuwa gidan aminci. Saboda faɗin wannan aminci da kuma girmansa a tsakaninmu, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kansa suna assalam. Ya ba za ka so ka kasance cikin wannan amincin ba? Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus assalam. Allah shine assalam, shine amincin ba gaba ɗaya. Saboda haka ya za mu ga muna kwaɗayin za mu shiga aljanna kuma mu rinka tunanin wani ya tsere mana? Ai mutukar ka shiga aljanna, ba wanda zai taro ka sai wanda ya shiga cikin wannan ainihin gida na aljanna. Amma wallahi abin mutukar bai shiga ba, to lalle ba zai taro ka a wannan ɓangaren ba. Allah ya sa mu dace. Ya ƴan uwa, mu sani hakika wannan bangarori na ainihin wannan aminci da tabbata a cikinsa duniya da lahira ba zai kasance gare mu ba sai idan mun kasance muna riko da abin da Allah ya umarce mu na shari'a, muna ja baya, muna gudun duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hana, muna aikata wanda Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Da wannan ne wannan amincin zai tabbata gare mu. Idan mun bar wannan, to lalle wannan amincin ba zai tabbata gare mu ba. Ga ayoyi guda biyu, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanihim bi dhulmi. Duk wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, da bid'a, da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ce ne ula'ika lahumul amn. Waɗannan su ne suke samun wannan salam ɗin, su ne suke samun wannan ni'ima ɗin. Ashe kenan ni'imar ba ta kasancewa ga bawa sai ya nisanci shirka, babu haɗa Allah da wani wajen bauta, babu bokanci, babu tsubu, ba kaza. Duk abin da ka samu Allah ne, duk abin da ka rasa Allah ne bai kaddarta za ka samu wannan abun ba. Rayuwarka gaba ɗaya ka koma da ita zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka samu wannan salatu, sannan wannan salatu ya tabbata zuwa gare ka. Aya ta biyu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buga misali ga wata al'umma wacce take ita al'umma ce wacce take rayuwa cikin nutsuwa da abubuwan rayuwa, ga arziki na noma, ga arziki na kasuwanci, ga arziki na kiwo, ga zaman lafiya, ga nutsuwa. Amma wannan al'ummar fakafarat bi an'umillah, sai ta kafircewa wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, sai ta koma saba wa Allah da manta da ayyukan musulunci da kaza da kaza. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala fa azaqa Allahu libasal ju', sai Ubangiji ya sanya musu tufa na talauci da tufa na babu da tufa na tsoro da tufa na firgici da tufa na razani. A duk lokacin da al'umma ta fada cikin irin wannan, wallahi abin ba za ta dawo ta farki na daidai ba sai ta dawo ta riƙe abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta yi. An koma kan shari'ar musulunci, ana aikata ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aikata. Amma in dai ba a koma ba, to haka za a yi ta tafiya cikin razani, cikin tsoro, cikin firgici, kamar yadda muke rayuwa a yau. Da ba dan mata da ƙananun yara ba, da makarantu da ake koyar da ƙananun yara Alƙur'ani mai girma, da wani lokaci muka za mu iya rasa makwarwa ɗaya na ruwa da za mu sha. To sai dai akwai abubuwa da suke tafi da fushin Allah. In an zauna ana karantar da ƙananun yara Alƙur'ani, wanda yana tafi da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin wannan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana. Sannan akwai halittu, tururuwa, maciji, kadangaru, wanda suke ɗaga hannu su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya tabbata cewa har su tururuwa su kaza suna la'antar masu sako na cikin bayin Allah. Idan suka ga ruwa ya ɗauke, ba ruwan sama, halin ƙaƙa kayi, sai su ce wannan ya same mu ne dalilin masu sako na Banu Adam. Allah ka la'anci masu sako na Banu Adam. Ba wani abu ne yake sa Ubangiji ya zare mana albarkar rayuwa sai barin Allah da barin tafarkin musulunci.
Shi kuma idan wannan abun ya zo, ai Allah subhanahu wataala ya ce: "Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron faruwar fitina, ba iya waɗanda suka yi saɓon ba su za ta shafa ba, kowa sai ya ɗanɗana kuɗansa. Sai dai idan an koma kiyama sai a bambance suwana ne suka yi, to suwane suwane da wane su ne wanda abin ya zama musu hukuma, su sai su tafi aljanna. Ina fata an gane karatu. Sai ya wajibi ne mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi uwa, mu sani hakika waɗanda suke gaba da bayan Allah, suke zaluntar su, suke karkashe musu rayuka, suke ƙwace musu dukiya, suke zubar da tunaninsu, to fa su sani sun ɗaura gabarar yaƙi ne da Allah, kamar yadda ya tabbata cikin hadisul qudsi. Na fata an gane. Abu Hurairah ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Duk wanda yake gaba da wanda nake so, to ya shirya za mu yaƙi da ni." Ya sa wani malami yake cewa kada ka raina ɗan adam ko da bai haddace izu ɗaya ba, don baka san matsayinsa ba a gurin Allah. Ta iya yiwa ya fi ka matsayi a gurin Allah, ya fi mutanen garin ku matsayi a gurin Allah. Kana yin gaba da shi yanzu, da waliyin da kake gaba, da Allah kuke yaki. Ba zai ishe mu misali ba mu ɗauki Uwaisu da Ƙarni, Uwaisu bin Amir. Haihuwar Uwaisu ta kasance shekara 28 bayan hijira. Kun ga a lokacin kilafan nubuwa ma ta kusa ƙarewa, amma sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa kafin ya bar duniya. Ya ce akwai wani bawa zai zo, sunansa Uwaisu bin Amir. Ya faɗi siffofinsa, ya ce da sahabbai, idan ya zo ku je ya muku addu'a. Ku duba ku gani,